Wanda ayoyi na biyu na ƙarshe, wato aya ta 20 da aya ta 21, ko aya ta 21 da aya ta 22, tun a satin da ya gabata mun ji wata gaba ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran mutane ga baki ɗaya zuwa ga kalmar imani, wanda wannan kira ya kumshi kowa da kowa, shi yasa ya amfani da ya ayyuhan nasu, ya kira kowa zuwa ga imani. To ita kuma kalmar imani kalma ce mai gabobi guda biyu. Gaba ta farko ta imani ita ce ka shaidi babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin wannan gaba da ayar da muka karanta, aya ta 22 a cikin wannan sura, cewa abin da ake nufi fa da ka bauta ma kowa, kar ka bauta ma kowa sai Allah, ashhadu an la ilaha illallah, ba shine gaba ta farko ta kalmar shahada ba. To abin da ake nufi shi fa ne kadai ya cancanci wannan bauta. Kamar kana tambayar Ubangiji saboda me shi kadai ya cancanci a yi mashi wannan bauta, sai ya baka amsa da fadar ayar allazi ja'ala lakumul arda firasha was samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Daga ƙarshe Allah ya ce tunda yana da wannan cancanta, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ita ce ayar da muka yi ƙarshe da ita a karatun da ya gabata, wacce ta yi bayanin wannan gaba ta kalmar shahada. To gaba ta biyu ta kalmar shahada ita ce shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne daga wurin Ubangiji, ba a waccan bautar ga Allah sai ta hanya ta yi. To ita kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin ta ne a ayar da ya kamata mu tashi yau. Allah rama sai Allah ya ce fa illam wa in kuntum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
Na'am.
أعدت للكافرين.
Na'am. Idan ana maganar ɓangare na biyu na kalmar shahada, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ba shi muke magana ba. Ɓangare ne mai zaman kai ne wanda kalmar shahada imani ba ya cika sai an tabbatar da shi. Kuma tabbatar da wannan ɓangare ba ya samuwa sai mutum ya yi saranda, ma'ana gabaki ɗaya ya miƙa yarda ta yi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayi ne na ɗan gatan Allah da Allah ya zaɓa ya aiko shi da wannan addini na musulunci. Shi yasa kowane musulmi wallahi ya kamata ya san matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin zuciya ta. Allah ya zaɓi Annabi Muhammad bisa ga dukkanin sauran al'umma, ya ba shi wannan risala ga mamma Wacce ta game fari da baƙi, kudu da arewa, gabas da yamma. Shi kaɗai ne Allah ya ba irin wannan matsayi. Kuma arzikinka ka yadda da haka, wanda in ma baka yadda ba, yanzu shi annabin ba shi ne yake wa kai ne gata ba, Ubangiji ne yake mashi gata. Ashe kaga gara ma ka yadda. Allah ce to shi ake nufi, idan ya zauna cikin zuciyarka ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiyar bauta sai Allah, to ta hannun wa za a amso bautar? Ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wani malami, komi girman daraja ta a cikin malanta, sai dai yayi bayani ƙarƙashin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, amma bai isa ya ƙaro ba, kuma bai isa ya ƙirƙiro ba. To ashe wannan shi ke gwada ma yarda ta musamman, biyayya ta musamman ake wa manzon Allah alaihi salatu wassalam, kuma shi ɗaya cancanci wannan biyayyar kamar yadda Allah shi ɗaya cancanci waccan bautar, haka Annabi Muhammad shi ɗaya cancanci irin wannan biyayya. Shine Allah ke faɗa mana nan, ya ce in ma kuna shakku saƙon ba daga Allah ba ne, ko ba iyaka kenan ba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Don Allah ku kalli yadda Allah yake wa annabi gata, yake tabbatar da lalle saƙon daga wurin shi ne shi Allah. Yace in har kuna shakku mimma nazzalna, ka kalli sai Allah ya jingina sauko da saƙon ga kai ne, ya ce mu muka saukar da shi ala abdina, bisa ga bawanmu. Ai iyaka gata kenan. Min alquran annahu min indillah, cewa qur'anin da annabin rahama alaihi salatu wasalam ya zo mana da shi daga wurin Allah yake. To in kuna shakkun haka, shi dai Allah ya tabbatar mimma nazzalna, ku kalla ku gani, ya jingina saukawar gare shi, ai ta tabbata. Yace shi ya saukar kuma saƙon nashi ne. To amma duk da haka in kuna shakku, fa'atu bi suratin min mithlihi. Yanzu ai ku Larabawa ne, shi ba Larabe ne, kuma abin da ya zo da shi na Alkur'ani Larabci ne, to ina jayayya? In kuna shakkun ba daga Allah ba ne, shi ya zamna ya tsara Ƙur'ani da kai ne, to ai kuma Larabawa ne. To ku zauna a samu masu fasahar ku, masu balagar ku, ƙwararrunku, su kawo sura guda mithlihi, kwatankwacin ta Alkur'ani, ta zo da balagar sura Alkur'ani, ta ƙunshi kyakkyawan tsarin da Ƙur'ani ya ƙunsa, kuma ta haɗa da ba da labarin abin da zai zo nan gaba. Ba shi Ƙur'ani ya zo da shi ba? To don Allah in har kuna shakkun shi Annabi alaihi salatu wassalam ƙirƙire ne na ba shi ne, ba saukar mai muka yi ba, to kun iya Larabcin nan, ku zamna kuma ku kawo sura guda cikin irin surorin Alkur'ani. Tunda shi in ya tashi bayani a cikin surorin Alkur'ani wa yake kira? Ba Ubangiji ne Allah ba? To ku ko sai ku kira wada'u shuhada'akum, ku kira allolanku, sai a gane surar ku lalle ba irin ta Qur'ani ba ce, ko ba haka ba? Amma dai ta yi daidai da ita a cikin balaga da fasaha da ba da labarin gaibi, don asiri ne ya tonu in har da gaske kuke. Kaga a nan marmako ya ce wada'u alihatakum, ko ba haka ba? Sai ce wada'u shuhada'akum. Malaman tafsiri suna cewa kalmar shuhada da aka kawo nan, kamata ya duk wanda ke bauta ma wani Allah ya shiga taitayi ne. Me yasa? Saboda in an zo gaban Allah, shi abin da ka bauta ma shine zai yi shaida ya tabbatar gaban Allah lalle ka bauta mai, amma ba don ya cancanta ka bauta mai ba. Jama'a, ashe akwai tashin hankali ko babu tashin hankali?
Kaga ba sai an yi wani rawar takkai ba kenan. A tabbatar da ka bauta ma wani Allah, shi abin da ka bauta man shine zai zo ya yi shaida gaban Allah. Ka bauta mashi, ka aza shi a matsayin kishiya, ashe kaga akwai tashin hankali kenan. Sai ce to ku kira su a cikin surar da za ku kawo, min dunillahi, kuma bayan Ubangiji, don su taimake ku yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan ma Annabi Muhammad da Alkur'ani cikin wannan tsari, to su allolanku su taimake ku a samu sura guda kun kirkiro ta zo daidai da tsarin sura Alkur'ani, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cewa Annabi Muhammad shi ya kirkiro Qur'ani, daga gare shi yake ba daga Allah ba. To faf'alu zalika, sai ku kawo taku surar. Ai ku Larabawa ne masu fasaha. Yanzu ba jayayya ta shiga ba, to ga aiki an bayar. Aka yi ta jira, duk fasahar su, duk balagar su, saboda shi Balarabe ba abin da yake birge shi irin fasaha da balaga a cikin zance. Shi yasa yake sallama masu, in ya ji suna hita bakinka to shi ya zama bawa gare ka. Sai aka ce to tunda kuna da wannan matsayi, yanzu ga abin da ake nema gare ku. Aka jira suka kasa. To tunda sun kasa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su labarin ba yanzu ba, har abada ko nan gaba ba za su iya ba. Kaga irin wannan ba da labari ai sai Ubangiji. Shine Allah ce fa in lam taf'alu, in dai har ba za ku iya ba yanzu, ga wuta ga masara, ko ba haka ba, to walan taf'alu, har abada ba za ku iya ba, saboda kasar ku ta bayyana. Wannan kuma shi ke tabbatar da kenan abin da aka saukar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama gagarbadau. Me yasa ya zama gagarbadau? Saboda daga wurin Allah yake. Don haka zaman ku lahiya, in kuna so ku gama lahiya, fattaqun naral lati waquduha an-nas. Ku yi ƙoƙari iyakar ƙoƙarinku, ku yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzon Allah, ku yi imani da Alkur'ani a matsayin littafin Allah. Wannan sai ya ba ku dama ku samu kariya daga wuta in kun mutu akan wannan imani. Ashe wannan yana nuna ma duk mutumin da ya mutu ba akan wannan imani ba, to ba ya da wata sofanin da zai ba shi kariya daga wuta gaban Allah. Allah ka azurta mu da imani. Sai Allah ce to ku yi ƙoƙari ku kare kanku daga wannan wuta ta hanyar wannan imani. Ita waccan wutar da ake magana, kar ka ɗauka irin wannan wuta ce ta duniya. Allah ce ko alama, ita wutar ta lahira waquduhan nas, mutanen da suka mutu arna ba su ne kafirai ba, su ne makamashin wannan wuta. Wal hijara, da duwatsun da aka bauta ma a matsayin allola, suna ba da sa'a, suna ba da arziki, suna ba da haihuwa. To su ma waɗannan duwatsun suna cikin makamashin da za a hura wutar jahannama da su. Don haka kaga wutar da ba da itace ake hasa ta ba, dole ka yi mamakin girman zahinta. Saboda wutar itace in aka kaɗa ɗan adam saboda maikon shi, yana iya kashe wutar ko bai iya kashe ta? Yana iya kashe ta. To ashe wutar da shi kan shi shi an makamashinta, ka yi mamakin tsananin zafinta. Allah ya kare mu. Allah ce kuma uiddat, ba sai kun zo za a tanadin wuta ba, an riga an gama shirya ta. Allah ya kare mu. Yanzu haka maganar da muke, wutar ta daɗe tana nan tana zabarbaka, tana dai jiran lokaci yayi a bata makamashinta. Allah ya sa ba mu ne ba.
Allah ce ita wannan wutar an tanade ta ne lil kafirina, ga mutanen da suka mutu suna kafirai. Yu'azzabuna biha, su ne za a wa azaba da wannan wuta, azaba ta har abada. Wannan yana nuna ma kenan ko da musulmin da ya mutu da imani, saboda tsananin saban Allah ne ta kai Allah ya kama shi sai an sashi wuta, to baya cikin masu dawama cikin wutar, sai dai a sashi saboda horo. Amma komi lokaci in dai akwai sofanan imanin da an ka mutu da shi, imani da wa? Imani da Allah a matsayin babu wanda ya cancanci abota mashi da gaske sai Allah, baka yi shirka ba, ka samu wannan gaba ta tauhidi ta tabbata kan mutu da ita. Kuma gabar tauhidin ka ta biyu wadda muke magana a kai yanzu, kan mutu akan lallai in dai bauta ce za a wa Allah, babu wanda zai kawo samfarin bautar sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ya yi aikin ya gama tun ranar da al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka. Ba iya samun mutum ya zo da ƙari, sai dai ƙarin bayani. Amma dai a zo da sabon abu bayan Annabi Rahama alaihi salatu wasalam ya gama ida saƙon ya tafi, wannan wani abu ne da yake mi gwada rashin yardarka da cewa Annabi Muhammad shine manzo na ƙarshe. Allah ya kare mu da wannan rashin yarda. Mu kan mun yarda abin da Annabi ya zo da shi ya yi da manzanci, bai koma wurin Allah ba sai da ya gama. Amma babu laifi malamai magada annabawa su dibi saƙon da annabin ya zo da shi su ƙara ma mabiya bayani, wannan ba laifi ba ne. Amma dai yanzu bayan manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ƙaura, ka zo yanzu da wani abu da bai zo da shi ba, ka ce yanzu shi ya baka a yi addini da shi, wallahi ko ka ce ka gan shi da ido, sai mu ce ma to mu dai mun haƙura, abin nan da sahabi Abubakar ya yi addini da shi, da Umar da Usmani da Ali da Imamu Malik da Abu Hanifa suka yi addini da shi, ya ishe mu. Kuma in mun yi haka ba tozarta ka muka yi ba. Jama'a, ina fata a gane wannan fa. Kuma shine kalmar shahada kaso na biyu. In ka yarda ka yi kuskuren amsar wani abu wanda annabin rahama bai zo da shi ba sai bayan ya wuce, wallahi kalmar shahada ka ɓangare na biyu na imani da ba a karɓar ibada sai ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu tasgaro. Kuma shi Allah ke bayani a nan. Allah ya kare mu. ‘Yan uwa bayan Allah, wannan gaba tana da hadari ƙwarai da gaske. Dole fa musulmi ya sallama, ya ji babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine annabin ƙarshe. Amma kaga wannan gaba da yawa mutane suna tasgaro a cikinta. In kana maganar matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji wani yana jin ba ya jin daɗi irin wannan matsayi da ake ba manzon Allah alaihi salatu wasallam, kuma a kore kowa kusa gare shi, sai ka ji ba yawa wasu musulmi daɗi. Allah ka shirye da mu. To shi dai adda wannan gatan, kuma haka Allah ya faɗa. Yanzu ayoyin nan da muke karantawa, in kan lura, daga wurin Allah kuma Alkur'ani, amma ba wanda suke wa gata in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To shi ɗaya ya kai can, shi ɗaya ya isa, shi ya samu ba mu da kamar shi. Sai Allah tabaraka wataala ce wa bashiril ladzina amanu.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Na'am.
وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Na'am. ‘Yan uwa bayan Allah, irin waɗannan bayanai dole ne ta kama dole a yi su, saboda mutanenmu suna da son Allah, suna da son manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatansu. Amma wane ne zai jagorance su ga son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga tabarkin da ya dace? Nan aka samu tangarda. Sai ka isko mafi yawa daga cikin malamai, ban ce duka ba, in ka isko suna jan mutane ne zuwa ga kansu, ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yan uwa bayin Allah, yanzu mutumin da ya zo yana kiran ku zuwa ga imani da Allah, zuwa ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda da matsayin manzon Allah ga Allah, ya zai ba kai ne matsayin yana rayar da matacce? Jama'a, hakan na yiwuwa? Wallahi ba za ta yiwu ba. In ku har ya kai yana yi maku bayanin shi zai iya rayar da matacce, wallahi ba ga manzon Allah yake kiran ku ba, yana kiran ku ne zuwa ga kai ne. To jama'a, hakan tana faruwa ko ba ta faruwa? Da yawa in kana karantawa ko kana saurare, sai ka ji wani malami da almajiransa ana cewa almajiri ne an zo karɓar rai ne ya ma hana. Jama'a, muna karanta haka, muna ji ko ba mu ji? Yanzu don Allah, wannan bayani ana ya kamata a bar mutane a kai ne? Wai an zo karɓar ran almajiri ne ya hana. An zo kabari, kamar azabar kabari da muka yi imani da ita, an zo ga almajiri ne. Haba jama'a, Annabi rahama alaihi salatu wassalam, shi da ya zo da wannan addinin, ya bar muna abin da ya zo da shi ko bai bar muna ba? To Allah, a cikin bayanai ne an samu wannan? Babu, babu. Shi yasa duk mai kiranka zuwa ga kai ne, ka yi ƙoƙari ka gane shi, wallahi za ka gane shi. Mai kiranka zuwa ga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ga hili yake. Shi manzon Allah yake son ka girma ne. Jama'a, ina fata a gane ba. Shi yake son ka ga matsayi ne, shi yake son ka ji shi a cikin zuciyarka, ba shi ba. Amma sai ka je ana cewa shi ya kai ga cewa ma yanzu ba mutuwar ba, to an fasa mutuwar. Don Allah ku kalli yadda ake wa Allah izgili. Wai an fasa mutuwar tunda an karɓi muridi ne. Yanzu wannan ga manzon Allah yake kiranka ko ga kai ne? Ga kai ne yake kiranka wallahi. Daraja ta yake so ka gani. To shi yasa Allah ya ce in dai kuna so ku shirya da Allah, to manzon Allah alaihi salatu wasallam za ku sa gaba. Don shi abin da ya zo da shi ni na saukar da shi, in ji wa? In ji Allah. Ya ce kuma in kuna musu ku kawo iri ne. Don Allah ku kalli yadda Allah yake bayyana mana abin nan dalla-dalla, babu wahalar ganewa. Sai Allah ya ce kuma waɗanda suka ɗauki wannan hanya, to kai masu bishara, kai masu bishara da alkhairi da labari ne daɗi, ba shine bishara ba? Allah ce wa bashirin lazina amanu, kai ma waɗanda suka yi imani bishara. Wani irin imani? Sadaqu billahi wa rasulihi. Don Allah akwai na uku? Babu. Kalmar shahada kenan fa. Sun yi imani da Allah, shi babu wanda za a bauta ma da gaske in ba shi ba, wa rasulihi, kuma sun yi imani ba wanda za su amso yadda za a yi bautar gare shi sai manzon Allah. Wannan shi Allah yake ta maimaita mana, babu na uku, sai dai wanda zai ma ƙarin bayani. Allah ce to in kun kaga waɗanda suke da irin wannan imani, ku yi masu bishara. Kuma imanin ba ana furta shi ba ne da kalmar shahada. To imani kadai ba ya isa, yan uwa bayin Allah. Furta kalmar shahada lalle shine matakin na ka shigo, amma kuma ba ya isa. Mai risala ai ya faɗa mana haka ko ba haka ba? Faɗar kalmar shahada ba ta isa, ya ce sai an yi aiki. Ga Qur'ani yana tabbatar da haka. Yace wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati. Kalmar imani ba ta isa sai an hada ta da aiki. Karkace imani ai ga zuciya yake, lalle imani ga zuciya yake, amma yana da alama ko ba ya da alama? Alama ta mu ga kana aiki irin na imani.
Alamar rashin imani cikin zuciya muga kana aiki irin na rashin imani. Wannan shine kawai gare mu. Shi yasa Allah ya hada biyun, ku yi imani kuma ku hada da aiki nagari wanda ke shaidar imanin da a cikin zuciya. Amma sai mutum ya tsallake, ba ya da aiki sai abin da Allah ya hana. Duk inda Allah ke son a zo ba a gani ne, kuma yin magana ta tashi ce to imani ba ga zuciya yake ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah ce ku yi aiki wa amilu salihati, kuma ku yi aiki, ku yi imani kuma ku hada da aiki nagari. In kuka yi haka to Allah ya ce a yi maku bishara anna lahum, duk waɗanda suka hada waɗannan sifofi guda biyu, tabbas haƙiƙa lahum suna da jannatin, gonaki na ni'ima, waɗanda ga bishiyoyi na lambuna, kuma a cikin lambunan akwai gidaje masaukai ƙarƙashin waɗannan lambuna, kuma cikin gidajen, ƙarƙashin gidajen tajri min tahti hal anharu. Yan uwa bayin Allah, ni'ima wallahi sai wurin Ubangiji. Kai imani, ka zo ma Allah da aiki na ƙwarai, ka sha mamaki. Yanzu ma ni'ima akwai gidan duniya. Allah ce in kuka zo ma Allah da wannan imani, ana muku bishara da wannan ni'ima. Lambu, a cikin lambunan ga gidaje, a cikin gidajen kana zaune a sitting room ɗinka. Allah ya ce tajri min tahti hal anharu, ƙorama tana gudana a sitting room ɗinka. A ɗakin ka da hake kwanci da iyalinka, ƙorama tana gudana a dakunan. Don ka aje Five Alive a cikin fridge da firija, don Allah ni'ima ce? Ƙorama ta madara ita ke gudana ƙarƙashin kafafunka, kana zaune a cikin sitting room ɗinka. Ƙorama ta zuma ita take gudana. Wai yanzu kwalaben zuma ne tatattu a ce daga China ko daga ina aka kawo, su ne yake tinkaho da su, su an ni'imar. To mu da muke fatar zuman tatacce gudu yake yi yadda ka san ruwan gebe, ko ba shi muke fata ba? Haka Allah ya faɗa. Haka ƙoramar abin da dukkan nasa take gudu ƙarƙashin kafafunka. To me Allah min kwalba ya sa ka yi hasarar lahira ka, ko ba su ba ne? Ba fruit da muke tarawa a cikin firij suke sa muna hasarar lahirar mu ba a wani lokaci jama'a? Don Allah ina hikima, ina wayanka? Wai saboda firiza ka kawai ta cika da kajin turawa da kayan shaye-shaye, ka yi hasarar ƙoramu da za su gudana na kayan shaye-shaye. Haka Allah ya faɗa, tajri min tahti hal anharu. Allah ce in ana magana kuma yayin itace ba su ba ne dai, shi ba ya iya cin gore ba sai apple, ko ba haka ba? Shi yasa dole sai ya saci dukiyar jama'a, kuma sai ya haɗu da hisabi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Saboda kankana ka zo gaban Allah ana yi ma hisabin mutanen jiha da suka kai dubbai kaza. Jama'a, dukiyar jiha ba ta mutanen jiha bace, dukiyar ƙasa ba ta mutanen ƙasa bace. Saboda kawai jin daɗin nan na kwana da kwanaki ya ƙare, a yi ma hisabin kati dukiyar mutanen ƙasa masu miliyan 100 kaza. Don Allah ina hankali? Allah ce ka yi ƙoƙari ka shirya da Allah, duk abin da zai ci imanin ka wallahi ka kauce mashi. Ba shi an ma'ana ba, don ka zo ma Allah da imani da aiki na gari, ka samu shigowa cikin masu wannan bishara. Ga gidaje, ga ƙoramun aljanna na madara da nono da zuma da duk abin da ake fata, sannan 'ya'yan itace sai abin da baka nasa ba. Allah ce kullama ruziqu minha min zamaratin rizqan. Ita wannan aljanna saboda nau'in 'ya'yan itacen ga sunan kala daban-daban, amma ga ganin ido kullama ruziqu minha min samaratin, duk sanda dan aljanna yan nasa faru yake so ya sha, ba shi mun ka sani ba ko? Balarabe kuma ya san inabi, ko ba haka ba? Gori ba ita ta cika kasunan mu ba, su ko wayancan ya cika kasunan su ba apple ba. In kana kallo ga ido halittar kamar guda ce ai, In ka haɗa faru da inabi kamar abu ɗaya ne ga kallon ido. Allah ce to haka ɗan aljanna sadda yan nasa yana son kaza a cikin zuciya ta yin aka kawo mai ya gama, ba an jima akwai buƙata ba, in ya sake neman abin da yake buƙata an ka kawo sai ya ga kamar irin na ɗazu ne. Haka Allah ya faɗa saboda sun yi kama. Kullama rizqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Ɗazu ya nemi kaza an kawo, ba ya ci ya ji ɗanɗano ne ba, yanzu ya nemi wani abu sai aka kawo sai ga ai kamar na ɗazu ne, sai ya ɗauka ai babu bambanci. Shi ko ɗan adam yana son canji, ba shi an ni'imar ba. Yau in an sha kankana, gobe a sha a ci gwaiba, jibi a ci kaza, ba shine ni'imar ba. Allah ce ka je aljanna ka sha mamaki, can kan ni'imar take ta gaske. Nan ma da yanzu mun kai ga mu a nan saboda lalacewa ko kayan na marmari da suke gina jiki, mu yanzu namu ba su gina jikin. Saboda me? Ai rubabbu ne ake kawo mana, ko ba rubabbu ba ne? In ma ba rubabbu ba ne, ɗanyu ne ba su isa amfani ga jiki ba, ake sa cabbage ana nunar da su. Ina amfani za su yi amfani ga jiki? Ba su ne ake ci ba, ba su ne ake tarawa gidajenmu ba. To yanzu saboda su sai ka yi hasarar lahira. Allah ce kaje can ba a magana a nuna, ba a magana sai sun nuna, a'a kai dai kaje kana so sai a kawo ma, in ka ɗanɗana an jima kace wata kala hake so sai a kawo ma, in ka diba ga ido sai ka ga irin na ɗazu ne, in ji Allah. Allah ce duk sadda muka kawo masu sai su ga kamar na ɗazu ne. Allah ce a'a ba irin na ɗazun ba ne. Ta yaya za a gane ba irin na ɗazu ba ne? Ɗanɗano. Ɗanɗano ke bambantawa cewa ba irin na ɗazu ba ne, amma ga ganin ido abu ɗaya aka kawo ma. Allah ce amma ba abu ɗaya ba ne. Kullama rizqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha. Allah ce an kawo masa shine yayi kama da juna, shi yasa ga ido in sun kalla suke faɗin haka. Amma ka ɗanɗana ka jiya. Allah ce walahum fiha, ni'mal aljanna bata tsaya ga kayan shaye-shaye ba, bata tsaya ga kayan tanɗe-tanɗe ba inji Allah, bata tsaya ga kayan marmari ba, 'ya'yan itace ba. Ni'imar aljanna ta game. Allah ce walahum fiha azwaju. Ubangiji ta Allah ce ba mata ake magana ba, ai mata sai aljanna, mata sai aljanna. Allah ce matan da za a baka in ka shigo cikin waɗanda Allah ya ce a yi ma wannan bishara, ka haɗu da Allah da imani da aiki nagari, mudahharatun, mata ne tsalkaka tsabtatacci. Ashe yana gwada ma waɗannan mata da kike ta'amuli da shi suna da ƙazanta. Jama'a akwai ta ko babu? Macen da za ta yi haila, macen da za ta yi nifasi, macen da za ta yi hitsari, kuma duk wannan ƙazantar inda ake tinkahon take hitowa, ba shi kenan ba. Sai Allah ce to don ta za ka hasarar lahirarka. Suna da hannu cikin ta'asar da mazaje ke yi a cikin duniyar nan ko ba su da hannu a ciki? Saboda ƙazantarta. Allah ce ka zo aljanna da imani da aiki na gari, kai ko ka gama ce. Allah ce matan da za a baka aljanna mudahharatun, ba hitsari, balle jini ya barke ƙarshen wata, wai haila take, babu wannan.
Ba sai an yi jini ake samun ciki ba, ba sai an haihu ake nifasi ba, ba sai ɗakin ya lalace ake neman turaren wuta ba. Allah ce ka ga mata kan aljanna ko ɗaya ba su da a cikin wannan, kai ko kakin majina ba su yi, balle faɗuwan mama. Yan uwa bayan Allah, shin mun yadda da abin da Allah ke faɗi ko ba mu yadda ba? To don me muke barar da wannan gara basa saboda wannan duniya? Ko ga jikinmu kuma ba miji. Duk abin da ka samu duniya wallahi ka san kaskantacce ne in ka gwada shi da wannan ni'ima. Allah ce haka za mu ba su mata. To wallahi duk abin da Allah ya lissafa na ni'ima ka san ya kai ko bai kai ba? Wallahi ya kai a gidan aljanna. Amma duk abin da ya hishi, abin da ayat ta yi ƙarshe da shi, Allah ya ce wahum fiha khaliduna. Kuma an shiga ni'imar an shiga ba ta da iyaka, babu shekaru, babu ƙarshe. In an shiga an shiga. Me ke wahalshe mu ga ni'imar ta duniya ko an samu? Ba ku ce komi ba, tunanin karewarta ko ba shine ke wahalshe mu ba? Ba shi yasa ake ta tadarce ba, ko ba haka ba? Ko ba girma babu arziki? Saboda me? In ba ta zarce ba an shiga matsala. Allah ce to ka zo ga abin da ake ma bishara da shi, kuma in ka shiga kai ka shiga, babu neman tazarce. Ka san babu wahala irin neman tazarce ai. Ko akwai abin da ya hishi? Tambaye su dai ka jiya. Allah ka azurta mu da ni'ima aljanna. Ina ganin ba ku ce ma lokaci ya bi Malam Kabiru. Ka san in ba ku tunatar da karatu in an yi gangara to a shiga aljanna. To Allah ka samu aljanna. Ina ganin ne ya kamata ma ji karatun yau, bayanin da daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuskure ne Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.